Sunana Muhammad Inusa, wanda aka fi sani da Gentle, wanda ni ne overall unit chairman na cikin Damaturu Local Government Unit 65 da nake wakilta na ƙungiyar keke napep na uni na cikin Damaturu Local Government kenan.
To menene ya zafi za ku tafi yajin aiki a gobe Laraba?
To alhamdulillahi Malam Bashir Sharfadi, abubuwan da ya sa muka ga gara mu tafi yajin aiki ba komi ne ba, shine yanayin rayuwa da kuma yanayin tsadan mai da muka tsunduma ciki gadan-gadan. Wannan dalilin ya sa muka ce to kaga wani abubuwan kuma gaba yake baya baya, alhalin wanda mu a baya wanda mun riga da mun sani, mun ga aikin da muke yi, kuma yau aka zo aka wayi gari za ka sha mai 700, 700 da wani abu. So muka ga abubuwan gaskiya har ga Allah akwai matsala. Dole ne ko da gwamnati bata san da wannan abun ba, mu ya kamata mu yi wannan gangami ko yajin aiki domin gwamnati ta san da cewa gaskiya har ga Allah muna cikin wani yanayi na cikin tsadar rayuwa da kuma tsadar mai da muke ciki, musamman mu kaman 'yan adaidaita sahu da kuma yanayin mutane da muke ɗauka, su ma ga yanayin da suke ciki. Duk dai abun babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya sauƙe mana, Allah ya kawo mana sauƙi.
Amma me yasa ba za ku ɗauki matakai kamar ku yi ƙarin kuɗi ba, tunda an ce in kiɗa ya canza sai rawa ta canza, maimakon shi wannan mataki na tafiya yajin aiki?
To alhamdulillah Malam Bashir Sharfadi, kamar yadda kai magana, za mu iya cewa wani wajen mun ƙara kuɗi, wani wajen kuma har ga Allah yana nan a yanda yake. Sannan inda muke tunanin mun ƙara kuɗi ma, duba da yanayin rayuwa da rashin kuɗi da muke fama da shi, har ga Allah wannan yakan sa mutum zaka ga ya zo ya tare ka, ba kowa ne kuma yake da kuɗin ba. Zai zo ya tare ka ya roƙe ka ya ce ma da Allah gashi abu kaza ne da shi, da Allah a taimaka masa. Kuma yanayin rayuwa ne kowa ya riga da ya sani, kuma ya riga da ya zama ruwan dare gama duniya. Kowa yana fama da wannan rashin babu nan da ake ciki. Wannan dalilin ya sa muka ce to kaga ba zai yiwu mutum ya zo ya roƙe ka abu ko kuma yanayin da ake ciki babu wanda bai sani ba. Dole ne in ya roƙe ka ya ce ba shi da shi ko kuma ga abin da yake hannunsa, bayan da za ka yi da shi za ka ɗauke shi.
Amma baka ganin wannan yajin aikin naku zai ƙara jefa 'yan uwanku talakawa a cikin halin ƙangin rayuwa?
To alhamdulillah Malam Bashir Sharfadi, a koda yaushe da shi aka ce ma yajin aiki duk ana neman maslaha ne kuma ana neman mafita ne. Domin wani yajin aiki ko wani makamancin wannan ana neman mafita ne domin gwamnati in ma bata sani ba ta san da wannan, ta kawo mana ɗauki kuma ta saurare mu ta ga me muke nema ko kuma me muke so a mana. Hanyoyi suna da yawa. Yau muka samu muka ce tallafin mai ko subsidy da ake magana yau ta koma wajen sanada, falillahi hamdu, rayuwar mu zai koma kamar na da, kamar yadda muka sani na iyaye da kakanni.
Tsawon wane lokaci kuka shirya ɗauka domin wannan yajin aiki?
To a yanzu har ga Allah ba mu iya cewa ga lokacin da ya kamata mu ɗauka ba ko kuma ga iya time ɗin da muka ɗauka ba. Mu dai mun yi yunƙurin za mu yi yajin aiki, yajin aiki kuma na lumana, domin gwamnati ta san da damuwarmu kuma ta ji kukanmu kuma ta share mana hawaye mu, fatan mu kenan.
Kuna ganin za ku samu mafita sakamakon yin wannan yajin aiki?
To insha Allahu Malam Bashir Sharfadi, da yardar Ubangiji insha Allahu muna ganin kaman gwamnati za ta saurare mu, kuma insha ma Allahu talakawanta ne mu, kuma insha ma Allahu abubuwan da duk bai fi ƙarfin ta muna ga za ta magance mana da yardar Ubangiji.
Amma ku bayan ƙalubale na man fetur ba ku da wata matsala kenan a ɓangaren sana'ar ku?
Gaskiya Malam Bashir Sharfadi, yanzu wannan shine babban ƙalubale da yake damu mu. Wannan shine babban ƙalubale da yake damu daga mu har masu motoci. Wannan shine babban abin da yake damu mu. Yau aka ce ga miye matsalar mu, muka ce subsidy da aka cire a mai da shi. To insha Allah na ga rayuwar mu muna tunanin dama shine ya mai da mu wani yanayi, kuma insha Allah na ga in aka samu wannan abin nan insha Allah na ga rayuwar mu za ta koma na da insha Allah da yardan Ubangiji.
To a ƙarshe me za ku faɗa wa fasinjojinku?
To alhamdulillah, a ƙarshe abin da za mu gaya wa fasinjojinmu, da mu da su dole sai mun yi haƙuri, domin har ga Allah mu kanmu tsadan man nan ba wai son shi muke ba, kuma har ga Allah mu muna iya ƙoƙarin mu a matsayin mu na masu adaidaita sahu. To don haka muna ba wa fasinjoji haƙuri da kuma su ci gaba da mana addu'a, domin mu ma kanmu sauƙi muke nema, domin muka samu sauƙin rayuwar mu za ta inganta. Amma yanzu ina mai gaya ma Malam Bashir Sharfadi, a yanzu a tsadan man nan wata ran zaka kona man ₦7,000, wani har man 8,000. Sannan aikin da zaka yi bai wuce ma 7,000 ko takwas ba. Sannan mahinan nan cikin 180 daga ciki duk na iyayen gidanmu ne. So fa kaga muna cikin damuwa, dole ne fa kaga mu nemi rayuwar mu na da, subsidy da aka janye a mai da shi wajen shi na da, domin mu ci gaba da rayuwar mu kuma sauran al'ummar mu mu ci gaba da walwala da yanda ya kamata.